To, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gayyato masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana kamar kullum Umar M Gombe da na saba jara gama shirin. To, a cikin shirin za mu kalli yadda yaƙi da Iran, wato tsakanin Amurka, Isra'ila da Iran, ke haddasa, wato ke shafar tattalin arzikin duniya baki ɗaya a daidai lokacin da aka shiga sati na biyu na wannan yaƙi da ya ɓarke. Duk da ana tsaka da batun tattaunawa da ƙasar Iran domin neman bakin zare ko domin maslaha akan wannan al'amari dai na makamin nukiliya, wato na ƙare dangi. To, domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyato masanin harkokin tattalin arziki a Najeriya har ma da wasu ƙasashen duniya, wato Dr. Yushau Aliyu. A Dakta, barka da shigowa cikin wannan shiri.
To, barkanmu da azumi.
To, barka da azumi.
To, masha Allah.
Azumi ya fara tafiya.
Wallahi gashi nan har mun kai 21.
21, ƙwarai da gaske.
Insha Allah.
To, Allah ya bamu dacewa.
Amin, amin.
To, mu fara kallon wannan yaƙi tun daga tushe. Kamar yadda na faɗa a shimfiɗar farko, ana tsaka da wannan tattaunawa da ƙasar Iran, wanda ma ta jima a ƙarƙashin takunkumi na ƙasashen yamma da ita kanta Isra'ila akan wannan makami na ƙare dangi. To amma kwatsam ana tsaka da wannan tattaunawa kuma sai aka kai hare-hare wanda har suka yi sanadiyar shi wannan babban jagora na wato addinin ƙasar, wato Ayatullahi Ali Khamenei. Shin kamar za ka iya cewa akwai neman tsokana ne a wannan yaƙi wanda ya haddasa a halin da duniya ta fara shiga yanzu, koko dai a ita Iran ɗin ce ke wuce gona da iri?
Iran ba ta wuce gona da iri ba, amma abin da za a kalla akan al'amarin shine, farko idan ka kalli Gabas ta Tsakiya, ka kalli kuma juyin juya hali da aka yi a Iran tun 1979, za ka ga cewa shi tun wancan lokaci shi shugaban addini wanda ake ce spiritual leader Ayatollah Khomeini, wato ya yi nasara, kuma da yake Allah ya masa wani irin daraja, sai ya kasance ya mulki ƙasan, ya kawo canje-canje sannan kuma ya sha wahalan yaƙi tsakanin shi da 'yan uwansa Larabawa na Iraki na kusan shekara 10, tun 1979 da aka ce an cire Shah Pahlavi.
da yawa,
So ƙasashen yamma suke goya ma tsohon sarki baya, suke tunanin yanayin da za su dawo da tsohon sarki Shah Pahlavi.
Da ba su suka cire shi ba?
A juyin juya hali ne na Ayatollah Khomeini ya sa dole ya gudun hijira, ya bar ƙasan, ya tafi ƙasashe daban-daban har ya ƙare a ƙasashen Turai, wanda ɗansa a yanzu haka yana Amerika ɗin.
hali ne,
Shi ɗan Shah Pahlavi kuma tun daga wannan lokaci, ana Umar, aka haɗa Iran da Iraq, aka yaƙi. Daga ƙarshe yaƙi ya zo ƙarshe, akwai wani shu'umin mutum wanda ke siyar ma Iraki makamai, yake kuma siyar ma da Iran makamai ta ƙarƙashin ƙasa. To da asirinsu ya tonu, shine dalilin aka gano wannan yaƙi kawai.
Ana haɗa rigima ne kawai.
To daga nan Saddam Hussein shi Ayatollah Khomeini ya masa baki. Shine daga ƙarshe shi ma ya faɗa hannun wanda suka sa shi yaƙin. Shi ma suka ingiza shi ya tafi Kuwait zai mamaye ta. Daga nan suka zo suka ce shi ma ya tara makaman ƙare dangi. Aka gama yaƙin, bayan an gama yaƙin an rugurguza ƙasa, aka ce ba wani makami a ƙasa. To kaga wannan mataki na farko kenan. Mataki na biyu shine su ƙasashen yamma din.
To ranka daɗe, kafin mu je ga mataki na biyu, ana nuna min akwai 'yar tangarɗa a wannan na'ura. Bari mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci, da fatan za a gafarce mu, amma ga mu nan tafe, a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Mun tafi wannan hutu saboda tangarɗa, amma muna fatan komai yayi daidai, da fatan kuma za a gafarce mu. Muna tattaunawa ne da masanin harkokin tattalin arziki Dr. Yushau Aliyu a wannan yaƙi na Gabas ta Tsakiya da ƙasashen Amurka da a Isra'ila. To Dakta, barkanmu da dawa.
Yau barkan gare.
Ɗazu ka fara shimfiɗa a matakin farko, za mu shiga mataki na biyu na yadda wannan rigima ta samo asali, Musamman yadda ake ƙoƙarin ingiza wannan yanki na Gabas ta Tsakiya a cikin rudani ko da yaushe.
E, wato ba ingiza shi cikin rudani ba ne, dama yana da rudani shi.
Oh, to.
Amma abin da ke faruwa shine kowane ƙasa tana da wanda take ɗasawa da shi masu mulki. Amma duk wanda suke ɗasawan kuma sukan ɗanɗana kuɗinsu daga baya. Kamar yadda na gaya maka, tun 1979 da aka juyin juya hali aka kawar da Shah Pahlavi, Imam Khomeini ya hau. Imam Khomeini na hawa, sai Turawan Yamma suka koma suka ingiza Saddam Hussein akan ya yaƙi Iran. Aka yi yaƙi na shekara kusan 10. A daidai wannan yaƙin da ake ta gwabzawa, daga ƙarshe aka gano wani jami'i mai sai da makamai ma Iraki shi ke sai da ma Iran. Da wannan ya bayyana, yaƙi ya zo ƙarshe. Shi kuma Ayatollah Khomeini ya yi ma Saddam Hussein baki saboda wahalar da al'umma da ya shiga ya yi. Ya ce in Allah da wanda suka sa kai ma sai ka ɗanɗana a hannunsu.
su kai ma sai
Ba a daɗe ba Saddam Hussein ya auka Kuwaiti. Daga nan aka rugurguza shi, aka rugurguza Iraki, aka rugurguza Gabas ta Tsakiya, aka kuma haifar da 'yan ta'adda kala-kala. So da suka gama wannan shine sai suka koma suna kunna wutar zanga-zanga saboda a samu canjin gwamnati, kamar yadda aka yi a wasu ƙasashe irin su Libya da ƙasashe irin su Egypt, kai hadda ƙasashen ma da a da ba a ganin zanga-zanga irin su Kuwait ɗin, duk an yi zanga-zanga. To da suka yi wannan shine ba su samu yadda suke ci ba. Aka ruguza nukiliya na Iraki, aka ruguza nukiliya na Libya, ita kuma nukiliya na Iran ana cikin wannan takon saƙa sai ta ƙare cikin takunkumi. To kaga wannan takunkumi, to sai Abdulkadir Khan ya bayyana a Pakistan. Shi Dr. Abdulkadir Khan shine wanda ya zo cikin ruwan sanyi ya samar ma da ƙasar Pakistan nukiliya.
ƙasarsa Cikin ruwan sanyi.
Cikin ruwan sanyi. Ana can ana faɗa da Iran, shi kuma yana nan yana samar da yanayin da za a samu nukiliya. Kawai sai aka farga Pakistan ta riga ta samu nukiliya.
ta riga
To tana samu, ya zo ya roƙi alfarma, ya sauka a mulki, ya zo ya daram. To ƙasashe guda uku waɗanda suke da kamanceceniya da North Korea da Russia da Iran da Pakistan, ita Pakistan ta tsira, saura Iran da North Korea. So shi ne aka yi ta fafata gwaje-gwajen ƙarfi. To gwaje-gwajen ƙarfi na nukiliya da gwaje-gwajen ƙarfi na sirrin tafiyar da gwamnati, wanda aka zo aka samu Ahmadinejad. To shi Ahmadinejad da ya fito sai fito a ɗan duniya kuma masanin duniya, wanda shine wanda ya tafi Majalisar Ɗinkin Duniya ya gabatar da wata ƙasida a madadin ƙasarsa, ya fitar da shafuka 2000, wanda kowane shafi yana wakiltar shekara ɗaya da Iran ta mulki duniya a cikin shekaru 2000, wato ya faɗi sirrin girman Iran.
Tana Farisa lokacin.
Tana Farisa. To duk in ka ɗauki tarihin mulke-mulke da aka yi a Iran har zuwa mulkin Shah Pahlavi wanda ya faro daga 1929, 1929, har zuwa lokacin da 1979 da Ayatollah Khomeini ya yi gudun hijira daga Faransa ya dawo, aka kaddamar da gwamnatin Islama. To kaga akwai tarihi kafin wannan, akwai tarihi bayansa. To amma ƙasashen da suke ganin Iran ta zama musu barazana, sai aka sa ta ta zama barazana ma ƙasashen Larabawa, musamman Saudi Arabia. Kuma waɗannan duk fitintunu ne kawai ake ƙirƙira.
Ƙirƙirar su ake.
Ƙirƙirar su ake, saboda ita Iran a matsayinta na ƙasa wanda take da 'yan Shi'a zalla, to ita ma Saudi Arabia ai tana da 'yan Shi'a. Kuma asalin 'yan Shi'an daga ina suke? Ai daga Saudi Arabia ne.
'Yan asalin ƙasar ta ne.
Ai haka ne, saboda addinin Musulunci daga wannan yanki na Hijaz a da kafin a yi a naɗa mata Saudi Arabia, a nan addini ya fito. To saboda haka sai aka ta ƙoƙari a kawo bambance-bambance. To a ƙarshe suka yi nasarar kashe shugaban Iran Rauhani.
Eh, haka, Rouhani.
Wanda aka ce jirgin ne ya bata. Aka kashe manya-manyan Masana kimiyyarta. Aka kashe wannan, aka kashe wannan, aka kashe wannan, Suleimani, duk aka yi ta kashe su.
Su
To kwatsam sai Isra'ila ta kai hari. Daga kai hari ɗin nan aka yi yaƙin kwana 12.
Ƙwarai kuwa.
Sai a nan ne aka gano Iran fa tana da abin da ta taka, kuma maganar da take yi magana ne wanda take da hujjojin yin su a duniya. Sai kuma suke ganin kai abin da ya fi kamata farko a canza gwamnati. In an canza gwamnati za a iya canza duk tsarin da Iran ta ginu akan waɗannan.
To kuma canzan gwamnatin ya gagara.
To can shine aka haifar da tarzoma kuma. Aka yi tarzoma, aka yi tarzoma, aka sake murkushe tarzoma. To murkushe wannan tarzoma shine irin su Trump, wanda bai da wani abu daga yaƙi na kasuwanci sai yaƙi na makamai, shi ya zo yi a duniya kuma bai taɓa ɓoyewa ba. Shi ya ƙirƙiro yaƙin kasuwanci na tariff war tsakanin China da Amurka, wanda wannan yaƙi da aka ɗauko shi Na haraji, harajin kasuwanci, shine yasa aka kulle duniya, aka tafi lockdown saboda masifa ta yi masifa a 2020.
Na haraji.
To dawowansa kuma ya sake dawowa da wannan yaƙi, ya ma ce zai kai ma har da ƙungiyoyin da ke ƙarƙashin BRICS. Ya zo ya tafi, ya fita, ya shiga ya kamo shugaban ƙasar Venezuela. Ganin wannan nasara da ya samu, to shine ya ingizo kansa ya ce bari ya zo, dole sai an yaƙi Iran. Shi sa ba kamar yadda mutane ke ce America Israeli war ba. Ni a yadda na fahimce shi, Israel America Iran war, saboda ainihin faɗan ba ƙasashen Larabawa ake so a kare ba, ana so a kare ƙasar Isra'ila ne.
Oho, to na gane.
Abin da ya sa idan ka ɗauka kafatanin duka ƙasashen da ke cikin ƙasashen Larabawa wanda ake cewa Middle East, wanda da yanki ɗaya ne.
Haka ne.
A Isra'ila ta yi yaƙi da Hamas, ta yi yaƙi da Hezbollah. To ta zo bayan da za a yi ta yaƙi kai tsaye da 'yan Houthi.
To, na Yemen.
Na Yemen. To wannan matsaloli da Isra'il take da shi, sai aga a'a, to a yi yaƙi da uwar gidan waɗannan ƙungiyoyin mana.
Oh, kawai sai a huta in aka durƙusar da ita.
Shi ne aka ɗauko yaƙi da Iran. To Iran ta sha faɗa. Sannan ina so in amfani da wannan dama in daɗa bayyana ma mutane, kullum in muna magana, musan muna magana ne gobe za a tambaye mu. Wato ba mutanen da za a tambaye mu, a'a, abin da muka faɗa zai iya zama abin ba haka yake ba, saboda mu mutane ne. Shine kamar yadda wasu daga cikin malamai suka fita suke cewa ƙarya ce Iran take yi, da Iran da Amerika da Yahudawa Bakinsu ɗaya.
Bakinsu ɗaya.
Wa ya gaya maka mutum ya zo ya ce zai kashe ka, zai kashe ubanka, ka ce wasa yake?
Har ya fara, har ya kashe.
A kawai mutum ya zo ce zai kashe ka, zai kashe ubanka.
A ba za ka ɗauke shi da.
To haka Ahmadinejad ya faɗa ma Isra'ila, ya ce za su share ta a bayan doron ƙasa, amma malami ya hau ya ce wannan magana ƙarya ne. Ai ba wanda zai faɗi iyayenka da ƙasanka ya ce. To shine ana kan wannan tafiya sai ga yaƙi na zahiri. Yanzu tun da aka yi duniya kai an taɓa yaƙi ko yaƙin Ukraine, yaƙin da aka yi tsakanin Russia da Ukraine, wanda ba a taɓa ganin makaman da aka fitar da su na ƙasa ba, wanda Vladimir Putin ya fitar. An yi fira da ni tun a wannan lokaci. Na ce, aka ce yaƙin nan mai tsawo ne ko gajere? Na ce wallahi mai tsawo ne, saboda yawan makaman da aka fito da su ba na wasa ba ne. Ka fito da tankunan yaƙi 200,000, 200,000, a baka fito da su don wasa ba, sai dai in baka sa abin da ake ce ma yaƙi ba. To kwatsam sai yanzu yaƙin da aka yi yaƙi ne na kimiyya, duniya ba ta taɓa ganin shi ba.
Wannan da ake
Ba a taɓa ganin shi ba. Kana zaune a nan, ina zaune a can, sai dai in auna in harba in fyaɗo, kai ma ka auna ka auna ka fyaɗo.
Kuma kowa makaminsa na isa kai tsaye cikin ƙasar da
Sannan irin dukiyar da ake kona irin wannan yaƙi, in ka ji kuɗin missile ƙwaya ɗaya, duk da hawa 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 ne, da kuma yanayi yanayi yanayi, da kuma gudu gudu gudu, tun daga supersonic zuwa hypersonic zuwa ballistic, waɗannan dukkansu Kuɗi ne ke ƙonewa a cikin yaƙi. Duniya ba ta taɓa ganin shi ba. Saboda haka wannan yaƙin ba wasa ba ne. Duk wanda ya fito ya ce wai da Iran da Isra'ila da Amerika bakin su ɗaya, a'a, wannan ya ga dama ne ya faɗa, amma abin da ya fito a zahiri ba haka yake ba. Kuma shi yasa za ka tambayi, to me asalin yaƙin?
Shi ne magana.
To yaƙin fa asalinsa kawai a canza gwamnatin Islama wacce take bin wannan tsari da Iran take bi.
A dawo da tsohon tsari.
A dawo da kowane irin tsari, amma abin da duniya ta manta, da su Amurkawa masu demokradiyya suka manta, da wanda ke ihun demokradiyya a matsayin addini, to su san demokradiyya akwai masu shi.
Su wane kenan?
Wanda duk ka taɓa demokradiyya kai juyin mulki ya fito ya ce wa ya ce kai juyin mulki, to shine mai shi. Inyamuri yana cewa ba za ka taɓa sanin fili ka san mai shi ba sai filin ya shiga rigima.
Kwarai da gaske.
To ba za ka taɓa sanin waye mai demokradiyya ba kai juyin mulki. Amma a cikin demokradiyya, kamar cikin mulkin soja, ana musulunci, amma tsarin demokradiyya gaba ɗayansa ba musulunci a cikinsa.
Kawai tsarin
Kamar tsarin banki ne na duniya na yanzu. Ba wani tambihin da za ka yi ka ce kuɗin ruwa da ke cikin banki ka ce addini ne.
Babu, ba zai.
Saboda wanda suka yi shi, su Adam Smith, classical economics, sun tsine masa.
Su da kansu.
Theory of interest sun tsine masa. Ka je ka duba classical theory of interest as developed by classical economists, sun ce an rasa sanin menene shi wannan kuɗin ruwan, me dalilin shi, me ke tabbatar da shi. To saboda haka suka tsine masa. To ya za ka ɗauko shi ka mai da shi cikin addininka wanda suka yi su tsine masa? To shi ita ne demokradiyyar nan. Demokradiyyar nan demos da kratos ne. Demos, people, kratos, rule, wato mulkin mutane, ba na Allah ba. Haka yake demokratos.
Eh, sosai, ba na Allah ba.
Developed by the Greek philosophers. Amma a cikin shi ƙasar duniya yanzu tana ɗaukan wasu abubuwa guda biyu. Shine Iran tana democracy ɗin nan.
Tana yi.
Eh, amma ba an bi a canza gwamnati a demokradiyyan wannan tsari, bayanan sirri na tafiyar da shi ya gagari ɓangaren kudancin duniya da yammacin duniya ya
Tun da wancan tsari na addini, na jagoranci addini, shine sama da
Shine sama da demokradiyya. Ba a da wannan system din ne a duniya, kuma ba a so a gani shi, amma demokradiyya suke. Shi sa suka tashi su kawo shugaban kasa, in ban da yanzu sai su kawo dan boko boko irin Ahmadinejad. Amma a addini akwai Ayatullahi Khamenei a gefe.
Kuma shine mai ƙarfin
Kuma shine mai ƙarfin fada a ji a tsarin da aka yi. Kuma abin ba zai baka mamaki ba, duk ihun da ake na demokradiyya, Saudi Arabia tana constitutional monarchy, tsarin mulki ne na zuri'a, wanda shekaru 500 ba wannan mulkin ake a ƙasar Saudi Arabia ba.
Amma bata damu ba.
Waɗanda suka naɗa mata suna Saudi na Arabia, daga sunan mai mulki a Sa'ud na yankin Arabia, aka yanke iyaka aka ce to wannan kasan ka ne, kamar yadda aka yanka ma Najeriya, aka raba Hausawan arewa da na kudu, aka yanka, za su ce to wannan ita ce Najeriya, wannan kuma Nijar. To in mulkin mallaka suke waɗannan abubuwan tun daga shata ƙasan da tsare ƙasan, ya kamata ka fahimta. Haka ita kuma Iran sai bata wannan wahalan ba, saboda kamar yadda ce maka, shugaba Ahmadinejad da ya tafi United Nation ya karanta jawabinsa mai shafi 2000, yana indirectly yana gaya mu ƙasashen duniya, mu shekara 2000 in ku shekarun ku 200, mu muna da 2000, kuma kowane feji akwai tarihin mu a cikin shekara 2000.
Kuma da gaske ne?
Da gaske ne, da gaske ne, da gaske ne.
Daular Farisa kenan.
To sai ya kasance ga Saudi Arabia ba ta demokradiyya. In ma ka faɗi demokradiyya za a iya yanka ka.
Gaskiya ne.
Eh, a yanka ka.
Eh, sosai.
Yawa, in mukami ne, in ƙasan ma hana ka shiga, ba kuma yadda za ka yi.
Saboda ka ce a demokradiyya, amma suna siyan 'yancinsu na mulki wajen zuba jari da biliyoyin daloli a Amurka. Ba shugaban da zai zo ya hau mulki ba za su ɗauki biliyoyin daloli na fitar hankali su zuba jari ba, domin a taimaki dala, a taimaki tattalin arzikin Amurka, su kuma a ƙyale su su yi mulkinsu. Kuma ba za ka ga laifinsu ba, saboda a irin ci gaban da shugabannin Saudi Arabia suka kawo a wannan tsakanin, ƙasar da in ka bincika tarihi, ɗan kasuwa ma daga Najeriya, Alhassan Ɗantata, sai da ya taimaka musu da kuɗi.
Gaskiya ba.
Eh.
A wancan shekaru.
a wancan Karni. Haka kuma ƙasashen Sudan da ƙasashen Jaziratul Arab, kowa na ba da gudunmuwa don a kula da masallaci. Amma a yanzu wutar lantarki kadai da ake samar ma da masallacin Ka'aba da masallacin sallallahu alaihi wasallam, a masallacin ana samar da wutar da tafi wutar da Najeriya take amfani da shi a masallatai biyu.
Da na
To kaga irin wannan aiki, don sun yi amfani da dukiyar da Allah ya basu, suka kuma samun mu wannan wuri tanajin da suke da shi, menene laifin wannan tsari?
Babu.
To abin da ake buƙata kenan. To kuma wannan fada da aka kirkiro shi, fada ne wanda ba zai kare ba. Abin da yasa ba Ba zai ƙare ba, saboda Iraniyawa ba za su daina ƙoƙarin abin da suka tabbatar shi zai ja musu girma da yanci na nukiliya, ba za su daina ba.
Ba zai ƙare ba. To.
Eh, ba za su daina ba.
Wata sabuwa.
Kuma wannan tsari da suke kai a yanzu, wanda suka yarda da shi,
Ba wanda zai iya canza.
In kullum za su kashe shugaba, gobe za a naɗa wani.
Kamar yadda muka gani.
Eh, kamar yadda muka gani yanzu. Kuma ba zai hana gobe shi Trump zai gama mulkinsa ya sauka ba.
Su kuma suna nan.
Su kuma suna nan, a shiga wasu sababbin yarjejeniyoyi. Amma tsoron da mu muke da shi galibi game da wannan yaƙi shine yaƙi ne wanda idan ya ci gaba da faruwa a yanda yake faruwa, to zai mamaye duniya.
Zai iya zama yaƙin duniya.
Eh, ba aya muna garajen kowa yana ƙoƙari ya ce yaƙin duniya na uku. Ba haka ake yaƙin duniya na uku ba.
To.
Yaƙin da ake nema a canza gwamnati kamar
To bari za mu ɗauki matashiya akan wannan gaba ta yaƙin duniya. Me ake nufi da yaƙin duniya? Bari mu je hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuna kallon yadda wannan tattaunawa ke gudana tare da masanin harkokin tattalin arziki Dr. Yushau Aliyu akan wannan yaƙi na Amurka Iran, Amurka Isra'ila da kuma ƙasar Iran. Za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. A dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman.
To haka yake, masu kallon mu, barka da dawa daga wannan na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da masanin harkokin tattalin arziki, wato Dr. Yushau Aliyu, akan wannan yaƙi da ake tafkawa tsakanin Amurka, Isra'ila da kuma ƙasar Iran. To Dakta, barkanmu da dawowa.
Yau barkanmu.
Kana magana akan wannan yaƙi ne da ya ɓarke kuma wanda kace ba a ma taɓa ganin irinsa ba.
Haka ne.
A lokaci guda kuma kana kore shi daga yiwuwar ya koma yaƙin duniya na uku.
Sosai kuwa. Abin da ya sa, tun da aka yi yaƙin duniya na ɗaya da tarihinsa, da yaƙin duniya na biyu da tarihinsa,
To wannan ba irinsa ba ne.
Da kuma hasashen da wasu suka yi ba daidai ba, shine lokacin da ba a taɓa fito da makaman da Vladimir Putin ya fito da shi ba.
Sanda zai kama Ukraine ake ƙoƙarin a ce yaƙin duniya na uku ne. Tun a wancan na ce ba yaƙin duniya na uku ba ne. Ba zai zama yaƙin duniya na uku ba, saboda ba haka ake yaƙin duniya na uku ba. Abin da ya sa sanda aka yaƙin duniya na ɗaya da na biyu ba a ma fahimci nukiliya ba. Ran da za ka ga yaƙin duniya gadan-gadan, to shine a fara sakin nukiliya. Eh, da ka ji wannan, To an zo yaƙin duniya na uku.
To shi kenan. Amma wannan nan
Amma yaƙi na hypersonic ballistic missile, bindiga, Duniya ta wuce waɗannan level ɗin.
ba a zo gurin.
Sannan kuma dawa-dawa ake yaƙin, da ƙasa ɗaya, da ƙasa biyu, da ƙasa uku. Yaƙin duniya fa rabuwa ake yi. Wannan ka ji can Rasha ta mobilizing sojoji 500,000, ka ji China ta yi mobilizing sojoji 600,000, ka ji an bubbuɗe makamai. To shine aka zo yaƙi Saboda global village, duniya ta riga ta canza, ta ɗinke.
na duniya.
Muna kasuwanci tare ne, ba mai sanya mutu.
Ba mai sanya.
Ba mai sai ya mutu. Kuma an dukufa, an dukufa, ana neman kuɗi ta kowane hali. Ƙasashe na nema, mutane na nema, sannan kuma yankuna daban-daban ana ta rigima. Shi sa kake jin waɗannan sai su kafa BRICS.
Eh, haka.
To a BRICS ɗin nan an rabu. In za a yi yaƙin duniya, BRICS gaba ɗaya suna ƙungiya ɗaya ne. In an koma European Union, suna European Union. To su ma akwai muradin da suke kare ma yankinsu. Afirka ta Yamma gamunan, Afirka gamunan. Amma ga haka kawai Afirka ƙasashe 59 a cikin ƙasa 182 a duniya, ƙasa uku na yaƙi, ka ce yaƙin duniya wanda za a taso intercontinental ballistic missile daga North Korea ya tafi kilomita 6,000. Baka taɓa ganin wannan ba. Sai an fara intercontinental ballistic wars.
To amma bari mu kalli wannan makamin nukiliya ɗin nan. Idan duniya ta fara amfani da wannan makami, ba zai zama abin da ake cewa kamar cinye du, delete all kenan, za a iya shafe duniyar gaba ɗaya?
Shi ne nake ga maka, duk wanda ya san tarihin abin da ya faru a Nagasaki da Hiroshima, to ya ga matsalar nuclear bomb ƙwaya ɗaya. Wannan bomb ne sako shi aka yi, ba wanda za a harba ba. Duniya ta kai na harbawa ne da nuclear warhead. Wanda ya ga Fukushima disaster na energy na nuclear, ya ga abin da ya faru a wurin.
Barnar da
Da Fukushima kawai nuclear center ya samu matsala.
Eh, kawai ba
saboda tsunami ya fashe, a ga halittu sun ƙone gaba ɗaya. Wannan a nuclear ba na yaƙi ba ne, na accident ne. Kuma ƙasashen nan duk an shirya, ilimin kuma ya ƙaru. Bayan ilimin ya ƙaru, mu'amala ta ƙaru, yawan mutane ya ƙaru, son duniya ya ƙaru. Saboda haka wannan yaƙi na Iran da Isra'il ba na ƙarshen duniya ba ne, ba yaƙin duniya ne na uku ba, amma dai yana cikin yaƙi wanda zai lugugwita tattalin arzikin mutane a duniya, saboda mutane sun riga sun haɗe wajen mu'amalar su. Ma'ana, mutumin Finland yana jiran fetur haƙo shi daga Najeriya a kai masa. Mutumin da ke zaune a Europe yana jiran solar wanda aka tara daga Niger a Sahara ta kai masa wuta. Sai da duk, saboda haka idan irin wannan yaƙi ya zo aka kulle hanyoyin kasuwanci, to da an kulle shi, to yanzu nan multiplier effect zai ta canza kamar yadda muka gani.
Yanzu da aka kulle mashigar nan ta
Hormuz, yes. Shi ne ai nake ƙoƙari, akwai shirin da na yi a wani gidan talabijin, nake cewa yanzu waɗanda suke ganin kamar Trump zai zo Nigeria ya ceci Kiristoci, to su gane cewa ba ceton Kiristoci da zai yi. Abin da ya sa shi da irin muradan da yake da shi a duniya, ba wai muradai ne na zaman lafiya ba.
Oh, ba na zaman lafiya ba, to.
Abin da ya sa na ce haka, yanzu Iran aka kai mu hari, kana ta munna a Najeriya, yanzu kuma baka da kuɗin motan biya saboda yaƙin ya shafe ka, sai ka yi bara.
Ko ka roƙi wani a tashar mota, ko ka roƙi mai mota. To yaƙin ya shafe ka, ya kai inda kake, ba wanda aka zo da shi gidanka ba, wanda zai hana ka fita, da abin da zai haifar maka, da fitinin da zai kawo maka, da yankewan business da zai kawo maka. Saboda duk duniya akwai wasu abubuwa waɗanda suke taimakon tattalin arzikin ƙasa. Na farko, zaman lafiya. Na biyu, mutane su zama mahimmata, wato su ta himma wajen neman abin da ake yi su yi. In ka samu haka, sai kuma na uku, gwamnatoci su zo da tsare-tsare wanda zai taimaka ma waɗancan. Shi ne da ƙasashen da suka fi saura girma, to waɗannan tsarin suke da shi. Shi sa United Nations ta basing human capital development ya zama shine farkon abin da ƙasa za ta yi alfahari da shi, ya zama na cewa mutane na samun ilimi, kuma an buɗe ilimin, saboda kowa Allah bai taɓa halittar mutum bai bashi wata baiwa ba.
Gaskiya ne.
To wannan baiwan ita ce fa takan girma ta shafi kowa. Haka fitina wanda ɗan adam idan ya zama ya jarabci da ita, to zai kai ma kowa.
Eh, ita ma ta
To irin su ne irin su Trump. Da sun hau, su fitina suka sani.
Eh, lallai.
Zaɓen shi fitina.
karatun ya fito.
Mulkinsa fitina. To saboda haka wannan fitinan, kar ka ɗauka zai zo da fitinan shi domin ya cire ka a fitina. Zai zo da fitinan shi ne ya ƙara maka fitina. Su haka Allah ya yi irin waɗannan.
To yanzu idan kana da wannan makamin kare dangi na nukiliya, ka tsira daga duka irin waɗannan barazana kamar yadda kai maganan Pakistan to.
Baka tsira ba. Ai baka tsira ba. Ai mallakan makami ba amfani da makami ba ne.
To me bambancin su?
Bambancin shi, idan aka kawo ma makaman naka hari ba, su nukiliya aka kawo musu hari da wata nukiliya, saboda kai ilimin ka kawai ka sani.
Za a iya lalata nakan.
Da farkon nukiliya da bom aka sako shi, a jirgin sama aka sako shi. Yanzu ko har ba shi ake yi. Yanzu kuma ana da bayanan komai daga sararin sama da satellite, ana ɗaukan taswirar duniya, a san abu kaza na can, abu kaza na can, a kuma jefa shi inda ake so a jefa shi.
a kuma jefa shi inda ake so. Gaskiya ne.
Saboda haka don ka mallake shi, an kawo maka hari a inda yake fa. Shi sa ƙasashe suke ƙoƙarin su aje shi a sama, su aje shi a ruwa, su aje shi a ƙasan duwatsu, su kashe su haka, irin waɗannan dabaru dai. Amma Bahaushe wai kan ce shure-shure hana mutu.
Bai hana
In dai kun yi abin da zai ruguza mutane, to da ku a ciki. Akwai wata 'yar jarida irin ka ta taɓa mun tambaya.
Yawa, me ta ce?
Ta ce jama'ar duniya sun yawa, ana karuwa, meye solution? Na ce solution a wanda suka ce ana karuwan, Ana yawan, su fara kashe kansu sai Eh, to ba ce ana yawa a duniya.
ana yawa, eh. Babu.
Kai ka zo da tsari, ka ce yawan jama'ar duniya sun yawa, to tun da kai ka gane sun yawa, to ka fara kashe kanka.
To sai ka Ya zama son zuciya ke.
Ya ga ya zama son zuciya. Wannan duniya tana da faɗi. Abinda Allah ya halitta ba mu san yawan su ba.
Gaskiya ne.
Dukan mu biliyan 9 ne. Idan ka ɗauki ƙuda kaɗai, baka san biliyoyin da ke duniya ba. Ƙuda.
Gaskiya ne. Mun ma kai biliyan 9 yanzu ko?
Eh, ka bar shi a biliyan 9, amma ka ɗauki ƙuda kawai, biliyan nawa ne kai ka sani?
Gaskiya.
To kaga ashe akwai halittun da suna rayuwa, kai ba ma ruwansu da kai.
Ba ruwansu da kai kare.
Kai ma akwai wanda ba ruwanka da su.
Sosai. Wasu baka san su ba ma.
Yes, yanzu idan ka ɗauki tsutsa kaɗai, tsutsa a ƙaton su ƙauye, a baka aikin ƙirga su.
Kirga su, biliyoyi nawa, triliyan nawa ne sau kawai.
To ka san aikin da suke maka a wuri. To wannan duniyan, waɗannan makamai na ƙare dangi, abin da sa ne maka magana, saboda makaman, Bahaushe ya fi kowa kiran makaman da sunan da ya dace.
Gaskiya ne.
Makaman ƙare dangi, wato in za a ƙarar da dangi ai gaba ɗaya ne, kaga hadda mai harbawa.
Hadda mai harbawa.
Saboda in ka rayu, me za ka yi?
To me yasa ba za, in har an yarda cewa wannan makamin kare dangi matsala ce, kowa ya lalata nasa a huta mana?
E, shine ɗaya daga cikin abin da na faɗa. Na ce a ita Isra'ila ƙasa ce wacce kwata-kwata in an buga lissafi ba ta kai girman Kano State ba.
Ba ta kai Kano ba.
Ba ta kai Kano ba kwata-kwatanta.
Sai ta mallaki nukiliya masu yawan gaske.
Haka ne.
Me za ta yi da shi?
To.
Sai ita kanta Amurka din, wacce ita ne ta fara amfani da nukiliyan, ta mallaka, ita kuma ta fi faɗin Afirka.
Gaskiya ne ƙwarai.
Ita ma me za ta yi da shi?
To.
Sai ƙasar India, wanda da India da Pakistan ƙasa ɗaya ne, amma addini ya raba su.
Ƙwarai kuwa.
Aka ɗaure ma waɗannan suka yi nukiliya, su kuma waɗannan suna da mashahuran mutane suka yi nukiliya.
Su Pakistan.
Pakistan ba a gwada ƙarfin nukiliyan ba 'yan shekaru kaɗan da suka wuce nan, dole aka tsaye da abin ba.
Ƙwarai kuwa.
Saboda yankin Kashmir da shige da fice. To kaga ashe ni a fahimta na, wannan yaƙi wanda Trump ya sa mu shiga cikinsa, babu dalilin zuwa wannan yaƙi, saboda in dai kun Iran, bari in faɗa maka, tana cikin ƙungiyar Non Proliferation Treaty, NPT, wato ƙungiya ce wata Najeriya ma memba ne. Wato tana cikin ƙungiyar da ba za ta shiga na hana yaɗa makamai, amma duk ƙasashen Amurka ɗin da Isra'ila ba sa ciki.
Ba sa ciki.
Ya sa ciki, amma Iran tana cikin ƙungiyar da ta shiga yarjeniyoyi cewa ba za a yaɗa waɗannan makamai na ƙare dangi ba. Su shi sa suka dage za su samu kansu ne don kariyan kansu. Ma'ana tsarin da suke bi na shugabanci, ku je ku ji da naku, mu kuma mu ji da namu.
mu ma To me yasa ake tsoron Iran ne a
Kawai saboda ta kafa tsari na gwamnatin Islama wanda ta cire wani sarki Shah Pahlavi, wanda ya shiga yarjejeniyoyi da ƙasashen Turai, wanda ita kuma Iran ƙarƙashin Ayatollah Khomeini ta zo da wani tsari na policy na no East no West, ba ruwansu da gabashin duniya, ba ruwansu da yammacin duniya, kawai Islamic government, no West no East, but Islamic government.
No South.
Wannan shine slogan ɗinsu tun 1979. To wannan wato lokacin da aka shiga yaƙin cacar baka, duniya ta kasu kashi biyu, ko dai kana ɓangaren USSR ko kuma kana ɓangaren Amurka.
ta Soviet. Eh, haka ne ƙwarai.
To sai ita Rasha ta ce to ita ta ɗauki matsayin ba ta tare da waɗannan, ba ta tare da waɗannan, amma suna tare da tsarin gwamnati na Islama. Kuma a ƙarƙashin gwamnatin Islama nan, abin da ba a musu adalci, ƙasa nawa ta kai hari?
Shi yasa Soviet ɗin ma ta rushe, eh. A tarihi.
A tarihi duk hari ake kawo mata. Tana ƙaddamar da Islamic government aka sa Saddam ya kawo mata hari.
Gaskiya ne.
A yaƙin nan da ake na kwanan nan, Isra'ila ne ta kawo mata hari.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Har yanzu ba ta kai hari ba. To ya isa ka gane cewa a in duniya tana so ta zauna lafiya, an san abin da za a yi.
A rabu da su kawai su ma.
Ƙasa ce kamar North Korea, Kim Jong Un, duk duniya an san an taɓa yin West Germany, aka yi East Germany, amma yanzu Germany ɗaya ne. Gaban da ke North Korea da South Korea a yanzu, irin wannan gaban ne da Eastern Germany da Western Germany, ko a ƙwallon ƙafa.
Ko a ƙwallon ƙafa, ina tunawa ƙwarai.
To aka yi Yugoslavia aka, wato idan ka ɗauki rikice-rikice na duniya da yaƙe-yaƙe na duniya da abin da ya haifar ma tattalin arzikin ƙasa, za ka iske cewa yaƙi bai da wani amfani. Yanzu ka ƙaddari Najeriya, wannan yaƙin da ake na Iran da Amerika da Isra'ila, idan ka ɗauki Najeriya kawai cewa mun yi kasafin kuɗi za mu sayar da crude oil, ɗanyen mai, a dala 64, sai ya kasance an sai da shi a 'yan tsakankanin na har dala 107, wanda kuma saboda wani magana kawai na Trump cewa yaƙin nan za a kawo ƙarshen shi kwanan nan, da farashin ya sauka ya koma dala 90 kawai daga magana.
Daga magana,
awa 24. Ka bayyana ko?
Ana kuma hasashen
Yanzu ka bayyana kaga akwai fitinan nan da ke wahalar da mutane a duniya kenan. To amma Najeriya, zan maka misali, duk wannan kuɗin da za a ci a samu na bambancin dala 64 ka zuwa kawai dala 100. Wannan bambancin.
Sai ya narke kuma.
Ba narkewa ba, hasarar da mu muka yi na siyan tataccen mai daga naira 800 zuwa naira 1000, mun ninka wannan saboda yawan wanda muke sha. Da hasarar da muka yi da wahalhalun da talakawa suka shiga, musamman mai aiki wanda ake bashi naira 70,000, dama ya ware naira 30,000 kuɗin mota ne, to yanzu 30 ɗin ya zama naira 60,000, ya cinye albashin shi. Saboda haka yanzu an duk ya dagwalgwale lissafinsa. To haka ne wannan yaƙin da aka kawo shi ba gaira ba dalili, ana zaune lafiya.
Sau ba shi da alkhairi.
In ka kashe Ayatullahi Khamenei, to an naɗa ɗansa. In kuma ka sake kashe ɗansa Mujtaba, za a naɗa wani.
Ba su fasa.
Kuma zanga-zanga in ka kashe kuɗi a haɗa ba za ta yi nasara ba, saboda mutanen ƙasan sun haɗu abu ɗaya, shine suna da tarihin kishin ƙasarsu, kuma masu kishin ƙasan sun fi wanda ba sa kishin ƙasan yawa. Sannan kuma kowace ƙasa tana da ƙawaye, sannan ƙawayen yaƙi har yanzu ba su sa hannu ba.
Har yanzu ba su sa
To shi sa ba za a yaƙin duniya na uku ba. Ba zai wanda ka ji wanda ya sa maka hannu yanzu ba Iran ta kai hari ga Kuwait ba, ta kai hari ga Qatar ba, ta kai a can Bahrain da sauransu, ta kai ina ne?
Bahrain da Saudi.
A Ta kai sansanonin Amurka.
Oho, to. Amurka.
Saboda mene? Saboda ƙasashen sun ba da kariya. To yanzu shi kenan sai ka ce musulmi ya kai wa musulmi hari?
A ba a yi musu adalci ba in aka ce.
Kaga ba kai musu adalci ba. To irin wannan rikice-rikicen su ne suka yi yawa waɗanda aka ɗibo aka zuba a cikin wannan fitina wadda take juya akalan tattalin arzikin mutane. Sun fara hangen mafita sai a mai da su baya, kuma da gangar ake
To ita kamar ƙasar Saudiya duk bata san irin waɗannan makirce makirce ba.
Amma abu ɗaya ne za ka gane, kamar na yi maka matashiya, ai kafa ƙasan aka yi, wanda suka kafa ƙasan kuma suka yi mata Saudi Arabia ba saboda musulunci suka yi mata ba.
Suna da manufa.
Suna da manufa, kuma suka tsara wannan gida na sarauta, kuma suke ba shi goyon baya. Su kuma mai na ce maka suke zuba biliyoyin daloli a tattalin wancan arzikin ƙasa. Islama suke na zuba dalolin? Sun san abin da suke zuba kuɗin ake da shi? Ba su sani ba. Suna dai muna son ku zuba jari a wancan ɓangaren, ku zuba a can, in kun gama zubawa mu mun san abin da za mu yi da su, dama dalar su ce. Kuma abin tausayi, kamar yadda nake faɗa, duk idan ka zo za ka wani ka jingina ka ce faɗan addini ne, to faɗan addini ne Iran ta kai ma Kuwait?
So ba na addini ba ne.
To faɗan addini ne ba Amurka yake kare Kuwait, yake yana kare addini ne? Da yake kare Saudi Arabia yana kare addini ne? Da zai zo Najeriya ya kare Kirista, Kirista ya ɗauka Trump zai kare shi, yanzu Trump ya kare shi daga bala'in yaƙin Iran?
Ina.
To bai kare kowa ba. Saboda haka idan za mu yi kanmu wato matashiya na gane cewa kai ga irin duniyar da muke a ciki. Duniyar nan mai kallon mu a talabijin yake kallon mu, ba ni ne talabijin nan ba, ba kai kai ba. Ina ce engineers ne suka yi kamfanoni, suka haɗa ilimin, suke samun kuɗi. Mu kuma muke ba da irin namu gudunmuwan tun da an samu wata ɓangare wanda da bata. To tattalin arzikin duniya sai ka fahimce shi, aka ba da gudunmuwarka daidai abin da ka san iya fahimtanka, ba shari kake yi ba.
A iya fahimta.
A iya fahimtanka. Amma idan ya zama na duk abin da kake kasan sharri ne, duk wanda zai yaƙi ya san sharri zai yi idan zai kashe rai.
Eh, to san zuciya ya san abin da zai
Duk wanda zai yaƙi ya san abin da yake. Misali, wani zai jingina da ƙasa, wani zai jingina da addini, ka kowa ya san abin da yake.
Eh, tabbas.
Ko ba haka ba?
Tabbas.
To shi kuma wannan yaƙi da aka kawo ma duniya yanzu ɗin nan, ƙasashen duniya duk suna kallon shi, ba inda namu ma da sauƙi.
To, in lokaci na hararan mu, amma bari mu je a gurguje mu ga hasashen da zaka iya mana kan abin da zai iya kawo ƙarshen wannan yaƙi, don Amurka ta matsa lamba, ta ce ba za ta daina wannan yaƙi ba har sai Iran ta yi saranda. Ita kuma Iran ta ce babu gudu babu ja da baya. Me zai iya kawo? Ƙasashe ne za su shiga ko Majalisar Ɗinkin Duniya ce za ta shigo wajen tsaida wannan yaƙi?
Ai ba a fara yaƙin da izinin Majalisar Ɗinkin Duniya ba. An wayi gari ne kawai an kai hari. To, tun da aka wayi gari an kai hari, abu biyu zai iya faruwa. Ko dai kayan yaƙin su fara ƙare ma ƙasashen, wanda dole zai sa a ja baya.
Saboda tsadarsu da kai magana.
Saboda tsadansu na farko wannan shine matakin farko, ko kuma ɓannar da ake yi ta bayyana ƙarara, dole a tsaye da yaƙin. Wannan su ne possibilities guda biyu: ko kayan yaƙi su ƙare, ko ɓanna ta bayyana. Amma in dai waɗannan ne masu neman a canza gwamnati kuma ba za ta canzu ba, to za a ci gaba da yaƙi. Su kuma Iran waɗanda suka sha alwashi in dai an kawo musu hari sai sun shafe Isra'ila, kuma suka ce sun shirya.
To, kuma suna ta kai hare-hare.
Kuma suna ta kai hare-hare kuma bai tsaya ba. To akwai sauran yaƙi. Kuma yaƙin, kamar yadda na gaya maka, duk iya hasashen ka ba yaƙin duniya na uku ba ne, ba haka yake.
Ba zai kai ga wannan.
Ba ma bai ma da ba wannan ɓangare ya kama ba. To da bayan da za a yi yaƙin duniya na uku, Iran tana yaƙi da Bahrain, har Bahrain ta ɗauko sojojinta ta zuba a ƙasa. Ko Saudi Arabia ta ɗibo sojoji ta zuba a ƙasa. Saboda haka akwai ƙungiyoyi waɗanda za su iya ba da gudunmuwa, kuma ƙungiyoyin nan waɗanda suke da alaƙa ne da shugabanni na Gabas ta Tsakiya, wanda na farko yarjejeniyar da za a cimma shine kar ƙasar da ta ƙara kai ma wata ƙasa hari. Duk ƙasar da ta sake kai ma wata ƙasa hari, to za a yi taron dangi a kanta. Irin waɗannan Matakan su ne ya kamata.
matakan.
Kaga an ɗauki zaman lafiya. To saboda ɗan dangi.
Amma Amurka ɗin ba mai iya kamar nuna mata.
A Shugabanci ne a Amurka ya kawo ga haka. Ai ba wanda ya ɗauka Trump zai ma zo yaƙi Iran, saboda ya shiga maganganu da dama, musamman abubuwan da suka bayyana. Sun kai hari Iraki, ƙarya ne. Sun kai hari Libya, ƙarya ne. Sun kai hari Egypt, ƙarya ne.
A gwamnatocin baya kenan.
Da gwamnatocin baya. Saboda haka duka waɗannan abubuwan da suka bayyana ba wasu ke faɗansu ba, Amurkawan da kansu suke faɗa. To kaga tun da su suke faɗa, kaga ashe akwai abubuwan da ake bisa kurakurai. Kuma shi irin waɗannan kurakuran akwai ƙasashen da suna nan suna kallo, kuma suna rubuta, kuma suna ijewa. Tsoronmu ran da za a fara yaƙi gadan-gadan da ƙasar da take da nukiliya da ƙasar da take da nukiliya, to kaji yaƙin duniya na uku.
To Allah ya kyauta.
Amin, amin.
Allah ya taimake mu. Muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa, da fatan za a sha ruwa lafiya.
To amin, ina godiya.
Masu kallon mu duka duka nan za mu naɗe tabarmar shirin. A madadin bakon namu, masanin harkokin tattalin arziki, wato Dr. Yushau Aliyu, a madadin Mr. Emmanuel wanda da Pamilerin wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Febo ta sada mu da ku, a madadin babban shugaba na wannan gida, wato Mr. Ruben Okala, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.